Bismillahirrahmanirrahim. Musayar zuciya, kashi na 11. Gaban Nana ya sake kirewa ya faɗi, tana goge ƙwallar da take ta zubo mata ta ce da shi, "Ina son ka Khalil, amma aure na da kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Don Allah ka yi haƙuri. Ka taya ni wa Alhajin mu biyayya don ba na son abin da zai sa in bijirewa umarnin shi." Ta ƙare maganar cikin kuka, ya yi saurin faɗan, "Relax Husna, ki daina kuka. Mu yi magana ta fahimta, saboda na fahimci cewa bayan ni da yayanki Ismail ma yana cikin masu neman aurenki, sai dai ya kasa gano cewa hakan da yake ƙoƙarin yi kuskure ne babba. Ni na ji na amince zan janye daga ƙudurina, amma ba zan taɓa iya daina son ki ba Husna, amma insha Allah gobe goben nan zan bar ƙasar nan gaba ɗaya in koma inda na fito, saboda matuƙar na zauna zuciyata za ta iya bugawa akan baƙin cikin rasa kin da na yi. Ina yi muku fatan alkhairi ke da yayanki tsawon rayuwar da za ku yi da shi har zuwa 'ya'yan da za ku haifa, don na san Ismail zai rasa ki ne kamar yadda ni ma na rasa ki saboda wannan haukar da yake yi. I love you so much Husna, ki yi wa mijinki biyayya please." Kukan da ya ci ƙarfin shi ne yasa ya kashe wayar da sauri. Nana ma kukan take yi sosai saboda baƙin cikin rabuwa da mutum mai nagarta irin Khalil. Da kukan ya ci ƙarfinta, ta durƙushe wurin tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. Ta zame jikinta ƙasa ta ɗora kanta saman dakalin soakaway ɗin. Ta yi ta rera kukanta mai tsuma zuciyar mai sauraro, irin kukan da yake fitowa kai tsaye daga zuciya mai saka baki ɗaci. Tana cikin kukan ne ta ji an dafa ta. Ta yi saurin ɗagowa saboda ƙamshin turaren Abdul da ya cika wurin. Ta zabura ta miƙe ba tare da tunanin komi ba, ta faɗa jikin shi ta rungume shi tsantsan. Ta sake ɓallewa da wani sabon kukan wanda ya tabbatar da tana neman wanda zai rarrashe ta. Sun daɗe a haka ba tare da ya hana ta yin kukan ba, sai bubbuga bayanta yake yi yana shafo lallausan gashin kanta. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta ɗaga shi ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta ja gyalenta da ke ƙasa ta yafa tare da ɗaukar ɗan kwalinta da ya cire wurin kukan. Ta fusgi jakarta ta fara taku cikin sauri da nufin barin kewayen. Jikinta sai motsi yake yi ta ko'ina, ga ɗuwawunta suna ta sama da ƙasa saboda tsabar saurin da take yi. Abdul ya sauke ajiyar zuciya saboda ganin ta ɓace wa idanuwan shi, don har ta ɓace bai ɗauke ido daga kallon da yake yi wa bayanta ba. Ya yi murmushi sannan kuma ya miƙe tsaye yana tafiya yana jin iska mai daɗi yana shiga jikin shi saboda tuno rungumar da ta yi masa da hoton tafiyar da take yi, wanda abin ya kasa barin idanuwan shi. Zuciyarsa sai ƙara hasko masa yanayin take yi take farin ciki. Take farin cikin ya mamaye shi gaba ɗaya saboda tun da yake da ita hakan bai taɓa faruwa a tsakaninsu da gangan ba sai a bisa kuskure. Nishaɗin da yake ciki ne ya sa ya ja motar shi ya bar gidan. Nana kam ba tare da ta damu da duk wanda zai gano ta sha kuka ba, ta haye sama tana goge ƙwalla. Kai tsaye ɗakin su ta nufa, zuciyarta cike da tunanin irin cin zarafin da za ta yi wa Ismail. Ta yi sa'a gaba ɗaya 'yan matan ba su ɗakin, don wasu ma suna gidan Nazira. Ta ajiye gyalenta ta janyo layin wayar da Ismail ɗin ya bata ta saka. Cikin sa'a kafin ma ta kira shi sai ga kiran shi ya shigo wayar tamkar haɗin baki. Jikinta yana rawa ta ɗauki wayar ta yi toilet ba tare da ta jira jin abin da zai faɗa ba. Ta fara rufe shi da masifa, da abin ma ya ƙure ta sai ga ta da surfa masa zagi ta uwa ta uba. Sannan ta dawo yi masa Allah ya isa akan sunan Khalil da ya ɓata a wurin Alhajin. Ta koma tsine masa da janyo masa jafa'i kala-kala matuƙar bai fita hanyar ta ba. Tana ƙare jefa masa baƙaƙen maganganun masu kama da sarewa a kunnuwan shi, ta cire sim ɗin ta kakkarya shi. A masifance ta jefa shi masai, ta yi flushing ya bi ruwa. Sannan ta sauke ajiyar zuciya ta yi wanka, duk da cewa magriba ta kawo jiki sosai. Sai dai ƙamshin turaren Abdul ya kasa barin jikinta duk da wankan da ta yi. Cike da takaici ta buga uban tsaki ta fara tsane jikinta da tawul tana ƙara tsinewa Ismail ɗin aranta. A dare ma sun ɓata lokaci sosai tare da Khalil suna chatting. Ya nemi pics ɗinta ta tura masa sun fi kala 20. Haka suka rabu da juna, ita kuka shi kuka. Don ta sanar da shi daga ranar ba zai sake jin ta ba. Bayan rabuwarsu ta sha kuka sosai a daren ranar wanda har ya janyo mata ciwon kai da zazzaɓi mai zafi kafin safe. Nazira ko damuwa bata tashi dawo mata ba har sai da ta ga kowa ya kama gaban shi an barta ita kaɗai cikin gida.
Sannan ta fara jin tsoro, ta dawo falo ta kwanta tana kallo, duk da cewa hankalinta ba kan kallon yake ba. Ta tafi duniyar tunanin inda Ismail ya maƙale tun safe har zuwa lokacin ƙarfe 10 na dare bai dawo gida ba. Tana kallon jefi-jefi, tana goge hawayen da suke ta zubo mata saboda takaicin halin da Ismail yake nuna mata. Tana nan kwancen ta ji dawowar shi dalilin sautin shigowar motar shi da ta jiyo. Mintuna a tsakani sai gashi ya shigo falon har da 'yar waƙar shi saboda abubuwan da ya gama tsarawa kanshi. Nazira ta yi saurin miƙewa ta isa wurin shi da gudunta, ta rungume shi tare da fashe masa da kuka. A kiɗime ya ɗago ta ya ce, "Wa ya taɓa mini mata take wannan kuka haka?" Ta maka masa harara da jajayen idanuwanta tare da kai masa duka a ƙirji. Ta sake rungume shi tana dariya saboda farin cikin sauyin da ta hango saɓanin yanayin da ya fita ɗazu da safe. Ya ajiye ledar da ya shigo da ita, ya rungume ta tsantsan a jikin shi, yana shinshinar wuyanta. A zabure Nazira ta ture shi tana hararar shi har da murguɗa masa baki. Ta yi ɓangaren ta ta rufe. Ismail ya sosa ƙeyar shi yana ‘yar dariya. Ya ɗauki ledar ya ajiye kan tebul ɗin tsakiyar falon, sannan ya yi sashen shi. Ya ɓata lokaci kafin ya fito. Sai gashi ya sake fitowa da shigar barci, sai zuba ƙamshi yake yi. Ya ɗauki ledar ya je bakin ƙofar sashen ta ya fara bugawa. Nazira da fitowar ta wanka kenan bayan ta gama kukan rashin biyo ta da bai yi ba, ta zo da gudu ɗaure da tawul, ta tsaya jikin ƙofar ta sha jinin jikinta. Ya ƙara ƙwanƙwasawa tare da faɗin, "Mai Nazi, ki buɗe ki karɓi saƙonki da Nana ta ce a kawo miki." Nazira ta wani tsallen farin ciki, jikinta yana rawa, ta buɗe ƙofar tare da matse hanyar ta yanda ba zai iya shigowa ba. Ta miƙa masa hannu cikin ɓata fuska ta ce, "Kawo saƙon." Idon shi akan ta yayi yar dariya, sannan ya miƙa mata ledar tare da haɗawa da hannunta duka ya riƙe. Ya saka hannu ɗaya ya janye ta gefe, ya yi saurin tura ƙofar da ƙafar shi. Sai ga ta da faɗowa jikin shi tana ture shi ya shigo ɗakin da ita tana zilliya, ya rungumo ta jikin shi gaba ɗaya, ya janyo ta suka yi ɗaya ɗakin ta yana yi mata dariya. Ta ɓata fuska tare da fusge jikinta ta dawo falo tana cewa, "Ka fito ka je ɓangaren ka, ni bacci nake ji." Rungumotan da ta ji yayi ta baya ne ya sa ta yi saurin zabura saboda ƙaramin gemun shi da ya shafo wuyanta. Cikin kunne ya yi mata raɗa ya ce, "A ɗakin matata zan kwana yau, don haka a daina korata, Anty Nazi." Ta yi saurin juyowa saboda wani canjin da ta ji ya fara sauka a jikinta, tana hararar shi ta ce, "To ni kuma bana gayyatar ka, don haka ka fice kawai, zan rufe ƙofata." Ismail ya yi mata wani kallo sannan ya yi dariyar gefen baki ya nufi hanyar fita. Ƙirjin Nazira ya fara bugawa, ta bi bayan shi da kallo tana cizon yatsa. Zuciyarta ta fara umartar ta da ta hana shi fitar, don ita ma tana buƙatar abokin kwanan saboda ba ta jin daɗin kwanciya ita kaɗai tun lokacin da ta samu Nana abokiyar rayuwa. Tana yunƙurin ɗaga ƙafafuwa da nufin bin shi ne ta ga yana rufe ƙofar da ki. Ta yi saurin juyawa tana yarfa hannu cike da murna tare da yin murmushin jin daɗi. Bata sake waigawa ba, ta yi ɗakin da suka fito. Ismail ya biyo ta yana faɗin, "Sai fa an yi haƙuri da baƙo, don shi ma yau ba zai iya kwanciya shi kaɗai ba." Nana ta dunkule kan gado tare da matsawa can jikin gini, ta tura fuskarta cikin bargo gaba ɗaya ta kudindine. Ismail ya nufi toilet ɗinta yana dariyar mugunta har da cije leɓen shi na ƙasa saboda abin da yake ta kisimawa a ran shi. Mintuna da ba su gaza 5 ba ya fito yana yarfe hannu alamun yayi alwala, ya ce yake cewa da ita, "Tashi ki yi alwala ki zo mu yi nafilar godiya ga Ubangiji, nan na san kin san amarya da ango suna yin ta a daren farkon su." Nazira ta dafe zuciya saboda ƙirjinta da ya buga ba shiri don ta san ma'anar sallar. Ta ƙara duƙunƙunewa ba tare da ta sake motsi ba balle ya zaci za ta sauko ta yi abin da yake so. Sai da ya shimfiɗa kafet yana gyara hannun rigar baccin shi da ya lanƙwashe. Ya kai kallon shi gare ta ganin ta ƙi saukowa, cikin muryar da ke ƙunshe da ɓacin rai ya ce da ita, "Ki sauko na ce, ko ke ba kya buƙatar albarkar auren gare mu ne?" Ta yi saurin yaye lulluɓin ta sauko tana rawar jiki ta yi toilet. Ya bi ta da wani mugun kallo sannan ya dawo kan gadon ya zauna ran shi a ɓace. Fitowar ta ya sa ya ɗan saki fuska ya koma saman kafet ɗin yana jiran ta kimtsa. Raka'a biyu suka yi ta sallah sannan ya fara jero musu addu'o'i waɗanda yake faɗa a nan wurin, amma da muhallin da yake son addu'ar ta je. Bayan ya gama ne ya miƙe ya je kan gadon ya kwanta kanshi a sama, ya ɗora hannu a kai yana kallon silin. Nazira ma ta cire Shigar sallar da ta yi, ta saka rigar bacci, ta hau kan gadon, ta yi can ƙarshen gadon ta rakuɓe tare da janyo bargon da take ta sake ƙunƙunewa. Dukkansu suka yi shiru na ɗan lokaci, sannan ya gyara kwanciyar cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Ki cire lulluɓin nan ki matso nan." Nazira ta yi saurin buɗe fuskarta tana kallon shi ido cikin ido, ranta a ɗan ɓace ta ce, "Nan ya ishe ni ni." Ismail ya miƙe ya fara cire rigar baccin da ke jikin shi. Nazira ta yi saurin kawar da kanta gefe saboda jin nauyin kallon shi daga shi sai boxers. Ya dawo kan gadon ya kwanta cikin ɗaure fuska ya ce, "Ki matso na ce ko?" Ta yi saurin waigowa saboda tsoron shi da ya fara ratsa jikinta. Ta fara janyo jikinta zuwa kusa da shi tana kawar da kanta daga kallon shi ta ce, "Ni dai da ka bar ni a inda nake na fi jin daɗi." Ismail ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗo jikin shi cike da tsoro da bugun zuciya. Ya damƙo hannunta ya ɗora a saman jarumar shi da ke cikin wando. Ba shiri ta yi saurin janye hannunta cikin faɗuwar gaba ta fara ja baya. Tana rufe ido ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka suturta jikinka, wallahi kunya nake ji ni dai." Ismail ya yi wani mere sannan ya sake janyo ta da ƙarfin gaske ta sake faɗowa kan shi. Ya fito da jarumar shi filin Allah ya sake kai hannunta a kai. Nazira ta fara kyarma saboda bala'in tsoron da ya kama ta. Cike da mugunta ya yi guntun murmushi ya ce, "Ko ki shafa min ko kuma ki yi min sucking. Ko yanzu in tura miki ita ta ƙarfi cikin jikinki ba tare da na ji tausayinki ba." Nazira ta kai kallonta ga katuwar abar da ke ta shillo sama, ta miƙe samɓal tana harbin iska tana ruwan hawaye ta ce, "Dama haka ake yi wa amare a daren farko?" Ya yi saurin tashi zaune cike da mamaki yake cewa, "Au, daman kin san yadda ake yi shine kike son wahalar da ni a banza? To taso ki hau kai ki zauna kanta. Don wallahi kika yarda na turmishe ki sai kin ci uƙuba. Salin alin ki taso ki hau kawai ki yanda ake yi in gani, don ni ban taɓa yi ba, kuma ban san ya ake yi ba." Nazira ta fara rawar jiki tana kuka tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ba nufi na kenan ba. Ni dai na san ba haka nake karanta a novel ba. A matsayina na virgin ba second hand ba, kai za ka tarairaye ni har ka samu hanyar ɓullewa, don ni ma ban san yadda zan yi ba, tunda ba taɓa yi da ni na gani ba." Ismail ya gimtse dariyar da ta zo masa saboda wautar Nazirar ya ce da ita, "Au kin san virgin ce ke, shine baki sanar da ni ba tun farko? To matso in gani, ko ni ma zan iya ɓullewar a jikin budurwa wadda bata san komi ba." Nazira ta share hawayenta saboda wani baƙin ciki da ya rufe mata zuciya. Ta sauka kan gadon cikin ƙunar zuciya ta je ta buɗe wata durowa ta fiddo notebook ɗin bikinsu da biro ta dawo ta tsaya kan shi ƙerere ta miƙa masa, sai da ya karɓa sannan fuska a haɗe ta riƙe ƙugu ta ce, "Rubuta min sakina a ciki, kuma uku nake so ba ɗaya ko biyu ba." Cike da faɗuwar gaba Ismail ya tashi zaune bindi a miƙe yana kallonta saboda ganin za ta jiƙa masa aiki ta ɓata masa shirin da ya gama shiryawa. Sai da ya ajiye notebook ɗin da biron sannan ya yi murmushi ya ce da ita, "Daman na yi hakan ne don in gwada ki, ashe ke ma za ki cinye jarabawar kamar yadda wata matar abokina ta cinye da ya yi mata irin haka. Zo zauna ki ji, daman can gwada ki ne na yi niyyar yi in gani saboda wani labari da na taɓa ji na wani ango da amarya. Don Allah ki haƙuri kin ji? Ni ba da wata manufa na yi hakan ba, ki fahimce ni." Ya zaunar da ita bakin gadon yana murmushi da fatar daɗin bakin da ya yi mata ya yi tasiri. Nazira ta miƙe a fusace ta haye kan gadon tare da komawa inda take tun farko ta kwanta. Tana share hawayen da ke ta zubo mata saboda ta fara gajiya da irin waɗannan guntayen wulaƙancin da yake yi mata. Ismail ya kwanta ya ja jikin shi har inda take tare da janyo ta yana tura kanshi cikin ƙirjinta ya fara fito da mutsi-mutsin breast ɗinta da suke cikin rigar baccin da ke jikinta. Ya kai bakin shi ya fara tsotsa da ƙarfi. Ai kuwa Nazira ta yi wani zullo saboda abin da ta ji ya ziyarce ta. Ta fara ture kanshi saboda yanda yake yi wa breast wata muguwar tsotso tamkar zai cire kan a huta. Ganin ba za ta iya ture shi ba, ta fara kai masa duka tana faɗin, "Ka sake ni, wallahi ba wallahi za ka katse min." Wani samfurin tsotso ne da ta ji ya koma yi ne ya sa ta yi saurin dafe kanshi tana nishi saboda yadda take jin wani daɗi yana ratsa jijiyoyin kanta har suna harbawa. Ganin ya kamo tashar ne ya ci gaba da tsotsar ɗayan.
Yana taɓa ɗayan yana nishi, duk da ba wani cika masa hannu suka yi ba. Nazira ta hau network sosai saboda jin ta sabon yanayin da ta tsinci kanta. Cike da mugunta ya ɗan kai cizo, ta yi saurin faɗin, "Wayyo Allah, zafi." To ganin hakan ya sa na gudu na bar waɗannan amare su ta amarcin su. Daren ranar Nazira ta sha baƙar wahala a hannun Ismail, don sai da ya ɗauki awa 1.5 a samanta. Sannan ta samu ya saurara mata, amma ko hannunta ba ta iya ɗagawa saboda nukurkusar da ta sha a hannun shi. Sauƙinta ɗaya da ya tausaya mata ya gasa mata jikinta tun cikin daren kafin safiya ta waye. Saboda ni'imar da ke jikinta ta kankaro mata wata darajar da dole zai raga mata ko baya so. Haka suka kwana yana ban baki, saboda shi ma ya san ya cutar da ita sosai a matsayinta na virgin sabon hannu, ba second hand ba, in ji Nazira. Da asuba ma da ƙyar ta samu ta yi sallah, ta koma ta kwanta saboda kanta da ke ta sara mata kamar ya rabe biyu. Har aka gama hidimar abin break wa sauran baƙin da ba su tafi ba, ban san inda kanta yake ba. Hindu da wata budurwar da suka kwana ɗakin ne suka sanar da Hajiyar Nana ba ta da lafiya ko a jikinta, sai dai idon mutane ya sa ta nufi ɗakin nasu, inda ta tarar da ita cikin bargo sai rawar sanyi take yi tana nishi irin na marasa lafiya. Hajiyar ta ce da su Hindu su je su ce da Abdul ya kira likitan da ke duba su ya sanar da shi. Bayan sun fita ne ta yi wa Nana wani kallon wulaƙanci tare da ta ce da ita, "To tabbatacciya, an gama yi wa uba kirsa, an yi wa ɗa shi ma, yanzu kuma shi ne aka kwanta ciwon ƙarya don wata manufar da kike da ita a ranki ko? To bari ki ji, wallahi a wannan karan ba za ki taɓa jin daɗin zama da ni ba, don daman can saboda Nazira ne nake ɗaga miki ƙafa, don ganin da take yi ina matsa miki. To ki sani, muddin baki daina shigewa Abdul ba, wallahi sai na mayar da ke abin kwatance a cikin garin nan. Ki kiyayi tsallake dokar da na shimfiɗa miki tun muna shaidan juna ni da ke. Idan kuma kunne ya ƙi ji, to ido ba zai ƙi gani ba." Shigowar su Hindu ya sa ta tsayar da maganar, inda suke sanar da ita cewa Abdul ya ce ta fito su je asibiti. Hajiyar ta yi saurin faɗin ba za ta je ba, a dai kira shi ya zo, don ba za ta iya fita zuwa asibitin ba. Tana ƙare faɗar hakan ta fice ta yi sashen Alhajin. Nana ta goge hawayen da suke ta zubo mata da hannunta. A ranta ta ce, "Allah ka tausaya min, ka raba ni da waɗannan azzaluman mutane salin alin." Tana nan kwance tana ta kukanta na ciwon kan da ke damunta da kuma baƙin cikin da ya dabaibaye zuciyarta. Hindu ta sake dawowa tana sanar da ita an ce ta sauko ƙasa, ga likitan can ya zo. Hindu ta kama ta suka fito ɗakin, jikin Nanar sai rawa yake yi saboda zazzaɓin da take ji. A falon ta tarar da Alhaji da Abdul da Hajiyar da likitan. Bayan ta zauna ya fara duba ta yana auna ta da abin awon su. Ya fito da allura zai yi mata. Abdul ya yi saurin faɗin ta bayar da hannu a yi mata. Kowa da ke wurin sai da ya kai kallo gare shi yana yi masa dariya. Hajiya kam har da su harara, amma shi koɗar bai ji a jikin shi. Saboda ya yi alkawarin in Hajiya za ta dafa shi ta cinye kan faɗa, ba zai sake yin nesa da Nana ba, tunda har ya gano cewa tsoron Hajiyar ne yasa take gudun shi, ba wai don ba ta son shi ba kamar yadda take nunawa kullum. Alhaji yana dariya ya ce da Abdul, "Da ka bari a yi mata a jiki sai ya fi da hannun nan." Hajiya ta kalli likitan ta ce da shi, "Don Allah Dr. Musa, yi mata allurarta, kar ka biye shi." Abdul zai yi magana, Hajiya ta yi saurin buga masa wata uwar harara cike da haushin ganin duwawunta da Dr. Musa zai ya sa ya bar falon ran shi a ɓace. Alhaji ya bi bayan shi yana murmushi kawai saboda jin daɗin yadda Abdul ɗin yake nuna kulawar shi ga Nana. Dr. Musa ya yi mata allura biyu kowane gefe, sannan ya rubuta mata magunguna, ya ce a je a siyo mata ta sha saboda stress ne ya yi mata yawa, amma kwana 2 da ta samu hutu komai zai zama normal. Ya ɗauki jakar shi ya fice, Alhaji ya raka shi waje suna magana. Hajiya ta buga wa Nana wata uwar harara sannan ta yi sama abinta. Hindu ta ƙwalla wa Landi kira ta zo, ta ce da ita ta haɗa wa Nana tea ko shi kaɗai ta daure ta sha. Mintuna a tsakani Landi ta kawo tin yana tururin ƙamshi ta miƙa wa Hindu. Da ƙyar ta lallaɓa ta ta sha tin, sannan ta riƙa ta suka koma sama. Nana ta kwanta dafe da kai tana nazarin abubuwan da suka taru suka cakuɗe cikin rayuwarta. Sai ga hawaye shar wasu bayan wasu sai zarya suke yi. Haka kawai ta ji ba daɗi akan fishin da Abdul ya yi Kan an yi mata allura. Ta janyo wayarta ta tura masa text, ta ce da shi, "Sorry please yayanmu." Sannan ta ajiye wayar ta gyara kwanciyarta. Hindu ta zauna bakin gadon tana dariya, ta ce da ita, "A gaskiya ba ƙaramin soya Abdul yake yi miki ba. Ki gode wa Allah kin samu mai kishin ki wanda alamu suka nuna zaki ji daɗin zama da shi idan kin aure shi." Nana ta yi ‘yar dariya kawai, cikin muryar ciwo ta ce da ita, "Yayana ne fa, waye faɗa miki sona yake yi?" Hindu ta yi mata wani kallo, sannan ta miƙe za ta fice, ta ce, "Babu wanda ya faɗa min, ni ce dai na gani da idona. Kin ga kuma tun kafin a je ko ina Allah ya musanya miki shi da wancan gantalalla." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.